Nan yau muna 2 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na uku a jerin watanni na musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Alhamdulillah rabbil alamin. Muna cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a masallacin Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu, bisa kan suratul Luqman, sura ta 32 mai ayoyi 30 daidai. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 21. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 22, faɗin Allah ta'ala: wa man yuslimu wajhahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Allah ta'ala ya ce: wa man yuslimu wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun, duk wanda ya miƙa kanshi zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, kuma yana mai kyautatawa, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to haƙiƙa yayi riko da igiya mai ƙwari. Wa ila Allah aqibatul umur, kuma zuwa ga Allah ne ƙarshen al'amurra suke komawa. Wa man kafara, duk wanda ya kafurce, fala yahzunka kufuru, to kada kafurcin shi ya bakanta ma da rai. Ilaina marji'uhum, zuwa gare mu ne makomar su take, fanunabbi'uhum bima amilu, sai mu ba su labarin abin da suka aikata. Inna Allaha alimun bi dhati sudur, lalle Allah masani ne ga abin da ke cikin kiransa. Numatti'uhum qalila, za mu jiyar da su daɗi ne kaɗan, thumma nadtarruhum ila azabin ghalid, sannan mu cilasta su zuwa ga azaba mai tsanani mai kabri. Allah ta'ala ya ce: wa man yuslimu wajhahu ila Allah, duk wanda ya mika kanshi ga Allah, wanda ya mika huskan shi, ana nihin wanda ya mika kanshi gaba ɗaya, ya mika waya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yuslim wajhahu ila Allah, ya mika kanshi ga Allah, zai bauta ma Allah tare da tsarin da Allah ta'ala ya tsara. Wa huwa muhsin, kuma yana mai kyautatawa. Al-ihsan, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: an ta'budallaha ka annaka tarahu, shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, idan ka kasance baka ganin shi, to lalle shi yana ganin ka. Kenan wa huwa muhsin, yana mai kyautata bauta, yana bautar Allah da kyautatawa irin ta wanda kamar yana ganin Allah. Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to haƙiƙa yayi riko da igiya mai ƙwari. Wa man yuslim wajhahu ila Allah, duk wanda ya miƙa wuyan shi zuwa ga Allah tare da ikhlasi da ɗayaita Allah cikin ibada, wa huwa muhsinun, kuma alhali yana mai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to haƙiƙan yayi riko da igiya mai ƙwari. Kenan sai zama al ihsan nan ma'anan shi kyautatawan shine yin addinin tare da bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa man yuslim wajhahu ila Allah, kuma duk wanda ya mika wuyan shi zuwa ga Allah, bil qiyam bi huquqihi, da tsayuwa da haƙoƙin Allah, ya mika wuyan shi ga Allah, yayi tsaye da bin haƙoƙin Allah, wa huwa muhsinun ila ibadillahi, kuma yana mai kyautatawa zuwa ga bayan Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, to haƙiƙan yayi riko da igiya mai ƙwari. Kenan sai zama yuslim wajhahu ila Allah, nan ya miƙa kan shi ga Allah, zai tsare haƙoƙin Allah. Wa huwa muhsinun, kuma yana mai kyautatawa ila ibadillah, zuwa ga bayun Allah. Wannan fasarorin guda uku duka malaman tafsiri sun fassara ayan nan da su, kuma ayar duka tana ɗaukan su, kuma in ka fassara da ɗaya to yana lizimta sauran. Don haka duk wanda ya miƙa wuyan shi ga Allah, ya miƙa kan shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa muhsinun, Tare da kyautatawa, ko dai kyautatawa irin na wanda yake bautar Allah kamar yana ganin Allah, ko kuma kyautatawa shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda da dama daga cikin malaman tafsiri suka fassara a haka cewa wa huwa muhsinun shine wa huwa muttabi'un lirrasul sallallahu alaihi wasallam, yana mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yakan ɗauki wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, yana kyautata ma bayan Allah, ya miƙa wuya ga Allah, ya yi ikhlasi, ya gyara mu'amalan shi da Allah, kuma ya gyara mu'amalan shi da bayan Allah. Duk wanda ya haka, Allah ta'ala ya ce faqadistamsaka bil urwatil wuthqa, to haƙiƙa ya yi riƙo da igiya mai ƙwari. Ma'ana an siffanta shi da kamar mutumin da yake son ya hau wani wuri mai wuyar hawa, amma sai ya kama igiya mai ƙwari wadda ba ta cirewa, kenan zai ɗare da izinin Allah. Wasu kuma malamai suka ce an misalta shi ne da mutumin da ya faɗo daga wani wuri mai gangare, kenan yana neman wato malaba, yana neman ceto, kawai sai ya samu wata igiya ya riƙe, to ita kuma igiyar tana da ƙwari ba mai cirewa ba ce. To duk mutumin da wato ya yi haka, to tabbas ya riƙe igiya mai ƙwari, domin saboda ya yi riƙo da hanyar Allah. Shi kuma duk wanda ya riƙe Allah, to ya yi riƙo da igiya mai ƙwari wadda babu ranar kacewa gare ta. Ma indakum yanfad wa ma indallahi ba wa ila Allahi aqibatul umur, kuma zuwa ga Allah ne ƙarshen al'amurra su. Allah ta'ala ya ce wa man kafara, wanda kuma ya kafirce, bai miƙa wuya ga Allah ba, bai miƙa kanshi ba ga Allah, babu tsare dokokin Allah tattare da shi, hasali ma kafircewa yayi, fala ya hazunka kufuru. Sai Allah yake faɗa wa annabin shi da duk wanda yake mabiyin manzo Allah sallallahu cewa kada kafircin shi ya bakanta ma da rai. Kenan duk wanda ya kafirce, to kafircin shi akan shi ne zai karewa, kar ya dame ka, domin Allah ta'ala ba zai kin baka ladar isar da sako ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka kira su sun kafirce, sai Allah ya ƙi baka lada. Saboda ka kira su sun ƙibi, sai Allah ta'ala ya ƙi karɓar aikinka. Don haka isar da saƙonka da kuma aikinka da Allah ya sanya ka shine isarwa, kuma ka isar. Don haka kar kafircin kafiri ya bakanta ma da rai, kar yunƙurin da kafirai suke na su cutar da kai bayan sun ƙi karɓar addini, kan hakan ya bakanta ma da rai. Jinkirin da Allah yake yi ma kafirai na azaba, ga su suna kafirci kuma ya ƙi sako masu bala'i kai tsaye, to wannan abin kai ya bakanta ma da rai. Ilaina marji'uhum, zuwa gare mu ne makomar su take, fanu nabbi'uhum bima amilu, sai mu ba su labarin abin da suka aikata tiryan tiryan, kuma mu saka masu akai sakamako wato na adalci. Inna Allaha alimun bi dhati sudur, lalle Allah masani ne ga abin da ke cikin kirazza. To tunda Allah ta'ala ya san abin da ke cikin kirazza, ina ga ayyuka wanda mutane suke aikatawa karara. Allah ta'ala ya ce numatti'uhum qalilan, za mu jiyar da su daɗi ne a duniya kaɗan. Wannan kuma ɗan jiyar da su daɗin da Allah zai yi domin su ida wato cike littafin su ne na kafirci. Thumma nadtarruhum ila azabin ghalid, sannan mu cilasta su zuwa ga azaba wacce take kakkaura azaba. Allah ma matsari na.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Wala in sa'altahum, kuma haƙiƙa idan ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da kasai, la yaqulunna Allah, tabbas za su ce Allah ne. Qul alhamdulillah, to ka ce alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun, bari dai mahi yawan su ba su sani ba. Lillahi ma fis samawati wal ard, Allah shi yake da abin da ke cikin sammai da kasai. Inna Allah huwal ghaniyyul hamid, lalle Allah shine mawadaci abin godiya. Allah ta'ala ya ce idan ka tambayi kafirai wa ya halicci sammai da kasai, za su ce maka Allah ne. Ba za su ce maka ba allolinsu ko gumakan da suke bauta, za su ce Allah ne. Kaga tunda Allah yake turo annabawa, Allah bai taɓa turo wani annabi ba don ya zo ya gaya ma mutane cewa Allah ne, Allah mahalicci ne. A dama ba su jayayya game da cewa mahalicci ne. Allah bai taɓa turo wani annabi ba don ya zo ya faɗa wa mutane cewa Allah shine mai azurtawa ko shine mai saukar da ruwa daga sama ko kuma wato duka waɗannan ayyukan na Allah.
Wanda an san duk duniya babu mai jayayya cewa aikin Allah ne Allah ke yi, to su ma kafirai sun yarda da haka. Tun can dama ba su da ja game da wannan. Yasa za ga ayoyin Qur'ani sun yi ta maimaita irin haka. Inda za ka tambaye su wa ke yo ruwa, za su ce Allah ne. Wa ya halicci sama? Allah ne. Wa ya halicci ƙasa? Allah ne. Wa yake rayawa yake kashewa? Allah ne. Wa yake gudanar da al'amura? Allah ne. Haga nan kafirai a da ba su da ja game da wannan. In ma ka ji wani kafiri yana da ja, to irin kafirin zamani yake da ja kan wannan. Amma su waɗancan kafiran ba su da duhun kan da za su kai suna musu cewa ba su yarda ba ma akwai Allah. Su sun yarda akwai Allah, kuma sun yarda da ayyukan Allah. Abinda ba su yarda da shi ba guda ɗayan shine abota mai shi kaɗai, shine wannan nan ne suke da ja. To shi yasa ka ji saƙon da Allah yake turo annabawa da shi. Yasa wannan tauhidin na a kaɗaita Allah da bauta shi hani ba su yarda ba. Ai aka samu wani shi ma musulmi ne yanzu yana ta haɗa kan wannan lamari, ai lamari ya lalace mashi. A ce a bauta ma Allah shi kaɗai, duk abin da ake ce ma bauta to a yi ma Allah, kar a yi ma wani, kar a yi ma annabi, kar a yi ma mala'ika, kar a yi ma waliyi, kar a yi ma shehi, kar a yi ma wani salihi, sai zama ya zama babban aiki gare ka. Ai kai musuluncin baka ma'i da gano kwata-kwata inda aka dusa. Domin wannan shine saƙon na annabawa. In kai wajenka shine kawai a zo a karantar da mutane cewa Allah shine mai azurtawa, shine mai ruwa, shine wallahi tallahi babu kafirai a da wanda suke da jayayya kan haka. Su inda suke da jayayya don manzon da ya zo masu da kalmar shahada, saboda sun gane su suke fassarawa da kansu. A ji'itana lina'budallaha wahdahu, kaga su suke fassarawa da kansu, sun gane ko me yasa ya zo ko? A yanzu kana nihin ka zo mamu ne dan mu bauta ma Allah shi kadai. A ja'ala al-alihata ilahan wahida, su suke fassara saƙon annaba. Amma yanzu wani har yanzu bai gano manufar zuwan annaba ba. Wa an ce mai ba a neman taimakon annabi, shi yake kamar an wulakantar da annabi ko an zagi annabi. Annabin za a cewa ba a neman taimakon shi, ya in ba a neman taimakon annabi ba a duniya taimakon wa za a nema? Za ka za ka za ba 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 ya ticika. Haka abin mamaki ne wannan. Duk musulmin da bai gano cewa ba ba a neman taimako sai wajen Allah. Dan adam ka iya neman taimakon ɗan uwanka a cikin abin da yana da ikon ya taimaka ma, wannan babu wani malami kuma a duniya wanda yake da ja game da haka. Abin da ɗan uwanka zai iya taimaka maka babu matsala. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan yayi wafati Allah ya karɓi ran shi. Yanzu sai ka nemi taimako wajen shi, ai taimaka ma da mi? Kaga wannan wato rashin sanin Allah ne da kuma rashin tsare dokokin Allah. Yanzu misali mutum kawai ya zo yana wasu harakokin shi na wurin na duniya, sai ya ɗora kiran manzon Allah a nan cikin Maraɗi. Kawai ya ma'aikin Allah ka agaje ni, ya ma'aikin Allah ka cece ni, to kawai rabon ayi ne na sai ya saba ma Allah ya samu zunubi. Ɗan abin ya tsaya ga zunubi. Amma in banda haka ƙarara yake cewa duk abin da ibada ce haƙƙin Allah ne, to haƙƙin Allah na Allah ne. Allah bai taɓa yarda ba a raba haƙƙin shi bi a ba annabi rabi. Saboda shi annabi bawan shi ne, halittan shi ne, shi kuma Allah ba halitta ba ne, ba bawan kowa ba ne. Saboda haka kenan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tare da darajantawar da Allah ya mashi da matsayin da Allah ya bashi, amma ababen da suke samun mutane suna samun shi. Yana jin kishirwa, yana jin yunwa, yana shiga rana, yana shiga inuwa, in ana sanyi yana jin sanyi, in ana zahi yana jin zahi, yana da buƙata irin ta ɗan adam. Shi kuma Allah baya da buƙata. Allah ta'ala baya da buƙata kwata-kwata. Yasa wato wannan ayai da Allah ya faɗi cewa inda za ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, za su ce maka Allah ne. To wanda yake ganin ai da Allah da annabi duk ɗaya ne, to wa ya halicci sammai da ƙasai? Ka isa ka ce annabi ne? To in mutum yana ganin annabi ne ya halicci sammai da ƙasai, sai dai mutum idan ma ya ɗan tsaya kusa kusa sai ce a ai samman da ƙasan saboda annabi aka yi su, in ba dan shi ba ai da ba a yi su ba. Kuma shi ma magana fatar baki ce, da an ce ka karanto inda aka ce haka nan kuru-kuru ba wurin. An ce to sammai da ƙasai ka ce saboda shi aka yi, mun ji kayi kagayi ra'ayinka, saura ka karanto a ina Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai saboda annabi.
A ku da ma ba ku san annabi. A'a, ba zancen ba a san shi ba ne. Ka ga inda aka ce haka nan shikenan sai a yi ƙara gaba. To in dai baka gayi ba, ƙarya ce kake. Domin musulunci ba a yi mai ƙage ba, babu damar ka zo kawai ka faɗi wani abu da ra'ayinka kawai dan dai abu ya burge ka ko ka ji magana tana da daɗi kawai sai ka faɗi ta shikenan. A'a, musulunci ya yi gaban amai saboda addinin Allah ne, tsara yake. Abin da ya halatta ka faɗi cikin shi da abin da bai halatta ba duka rubuce yake. Don haka babu damar kai ka zo kawai da molan kanka ka ce za ka hasaso wani abu ka faɗi, ko kuma wani abu ya burge ka sai ka diban har Allah ma dole ya burge Allah tunda dai kai ya burge ka, abu haka nan ba ne ba. Don haka Allah ta'ala ya ce in ka tambaye su wa halicci sammai da ƙasai, za su cewa Allah ne. Qul alhamdulillah, sai Allah ta'ala ya ce to ka ce alhamdulillah. Ma'ana shikenan hujja ta bayyana. Ba dai kun yarda shi ya halicci sammai da ƙasai ba, to tunda babu wanda ya kama mai, shi kadai ya halicci sammai da ƙasai, wannan dalili ne kirikiri da yake cilasta ku ku yarda shi kadai ne ya kamata a bauta ba tare da wani ba. Sai Allah ya ce bal, bari dai aksaruhum, mahi yawan su, la ya'lamuna, ba su sani ba, ba su san cewa ba ai kamar yanda babu wanda ya kama ma Allah wajen halittar sammai da ƙasai, shi kadai ne, to haka ma wajen ibada ba ya wato bautan shi ba haƙƙin kowa ba ne, haƙƙin shi ne nashi na shi kaɗai. Duk wanda ya ɗauki bautar Allah ya raba biyu, ya ma Allah rabi, ya ma wani halittan Allah rabi, to ya yi babban zalunci. Lillahi ma fi samawati wal ard. Sai Allah ta'ala ya ƙara faɗa mamu matsayin shi da kuma girman shi. Yace duk abin da yake cikin sammai da ƙasai lillahi, na Allah ne. Kaga nan lillahi ma fi samawati wal ardi akwai taqdimu ma haqqu hutta akhir wanda yufidu al-hasr. Ana na nihin lillahi, na Allah ne, wahdahu, shi kadai, ma fi samawati wal ardi, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai halittun shi ne, bayan shi ne, mallakan shi ne, kayan shi ne, ƙalƙashin su suke, shi yake caccanza al'amuran su ko sun yarda ko sun ƙi yarda, wato duka wato halittar shi ce. Inna Allaha huwal ghaniyyu, lalle Allah shine mawadaci. Al-ghaniyyu shine Allah, shine mawadaci wanda yake da cikakkiyar wadata ta kowace huska. Allah ta'ala mawadaci ne saboda bai da buƙata ga wani. Allah bai da buƙata ga annabi. Allah bai da buƙata ga mala'ika, bai da buƙata ga wani ɗan adam ko wani aljani ko wata halitta daban. Babu wata halitta wadda Allah yake da buƙata. Kenan kaga mai wadata ne kuma cikakkiyar wadata ta kowace huska ko? Domin dama ita kalmar wadata abin da ake nufi shine rashin ƙaunar abu. In ka kana da kuɗi to kai mai kuɗi ne, ba mawadaci ba ne. Eh, ba mawadaci ba ne. Mawadaci shine wanda kuɗin shi sun kai yanzu bai buƙatar kuɗi. Ya wadatu daga kuɗi, sai a cika a wani mawadaci ne. Saboda in ka bashi kuɗi bai su, ba ya neman su, ba ya son su, ba ya da buƙatan su. To wannan shine mawadaci. Ka taɓa ganin shi da idan ka a nan Maraɗi? Don haka Allah ta'ala shine alganiyu, shine mawadaci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Shi Allah shine mawadaci, shine abin godiya. To Allah ta'ala ya ce abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya kayan shi ne, halittan shi ne, mallakan shi ne, bayan shi ne, don haka shi mawadaci ne, bai da buƙata ga kowa. Alhamid, sannan kuma banda kasancewar shi mawadaci, sannan wanda ya cancanci godiya ne. Sifofin shi da sunayen shi, kowace sifa daga cikin sifofin Allah tana lizimta, tana wajabta a mashi godiya. In ka ɗauko sifar Allah ta cewa shi mawadaci ne, to kasantuwar shi mawadaci ya cancanci a gode mai ko bai cancanta ba? Ya cancanta, saboda bai taɓa takura ma wani bai ce yana da buƙata gare shi, ko sai ka kama mashi ko sai ka taimaka mashi. To haka nan sifofin Allah gaba ɗayansu kaf suna lizimta, suna cilasta a yi ma Allah godiya. Yasa ake cewa alhamid. Shi kuma hamid fa'il ne. Fa'il ana fassara shi da fa'il, ana fassara shi da maf'ul. To duka biyun nan ana fassarawa. Ya aka fassara hamid fa'il da ma'anar maf'ul, wanda ake magodiya, kenan shi Allah shine wanda bayan shi suke mai godiya saboda cancantar shi da a gode mashi. In kuma aka fassara shi da wato fa'il da ma'anar fa'il, Allah shine mai godiya, saboda yana godiya ga bayin shi idan suka yi abin da suka cancanta a gode musu. To wannan kuma kaga ya nuna maka abin da wasu suke cewa, wai Larabawa sun ce la shukru alal wajibi. Wannan zancen banza ne, cewa wai babu godiya akan wajibi. Wace ma ba a godiya akan wajibi? Da aka yi Allah yake ma bayan shi godiya idan sun yi abin da ya wajabta musu, saboda shi alhamidi ne, sai ya masu umarni, wanda ya bi umarnin shi sai Allah ya mai godiya, wanda ya kiya kuma Allah mai azaba. Dan haka alhamidi ne shi. Kenan ana ma mutum godiya akan wajibi. In ka ce la shukru alal wajibi, babu godiya akan wajibi, kenan kana nufin yanzu idan miji ya ciyar da matar shi ba sai ta gode ba ko? Bai kamata ta gode ba, saboda dama wajibi ne akan shi ya ciyar da ita. To wannan don haka dai wannan zancen banza ne cewa ba a godiya akan wajibi. A ana godiya akan wajibi. Ai duk wanda ya iya tsara wajibi to ya kyauta, ya cancanta a gode mashi. Ya kamata bayan Allah su gode mai, kuma Allah yana mai godiya, domin saboda shi Allah alhamidi ne, alghani ne, bai da buƙata ga kowa, kuma idan ka kyautata ma kanka sai ya maka godiya. Na'am.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Walau anna ma fil ardi min shajaratin, Allah ta'ala ya ce da dai a ce duk abin da yake bisa ban ƙasa na itace aqlamun su zamo alƙalumma, wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, kuma teku yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, kenan tekun da ya kewaye duniya ya zamo an samu wasu tekuna guda bakwai sun daɗa shi su zama tawada baki ɗayansu don a rubuce kalmomin Allah, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su karewa ba. Inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne, hakimun mai hikima. Ma khalqukum wala ba'thukum, ba komai ba ne halittar ku da tado ku, illa ka nafsin wahida, face sai kamar halittar rai guda da tado ta ba. Inna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne mai gani ne. Allah ta'ala ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, da dai duk itacen da ke bisa ban ƙasa gaba ɗaya a maida su alƙalumma kaf, itacen da suke bisa ban ƙasa su zama alƙalumma ne na rubutu. Shi kuma teku wanda ya kewaye duniya ya zama tawada, sai Allah ya ce ba shi kaɗai ba, a ƙaro wani kwatankwacin shi guda bakwai duka su zama tawada, sai a ɗora rubuta girman Allah da sifofin Allah da ikon Allah, a ɗora rubutawa. Allah ya ce sai wannan tekunan sun ƙare, alƙalin nan sun kalkace, sun canye, sun lalace, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Wannan yana nuna kenan girman Allah subhanahu wa ta'ala, cewa domin saboda wato wannan misalin da Allah ta'ala ya faɗi, yana son ya faɗa mamu kaɗan daga cikin misalin girman shi da matsayin shi. Amma in ban da haka, wato shi kan shi misalin kalillim kalimkin balimkin shi, kamar yadda wato aya ta faɗi a ƙarshen suratul kahf, kalimkin balimkin haka, kalmomin Allah ba za su ƙarewa ba, domin saboda duk abin da yake na Allah ne, sifar Allah, to har abada baya da ƙarshe, baya da ƙarshe. Amma duk abin da yake halitta ne shi yana da ƙarshe. Kenan kaga waɗannan itacen, da itacen da suke bisa ban ƙasa ba wai su kaɗai ba ma, itacen da ke bisa ban ƙasa da za ka lillimka kwatankwacin su sau miliyan wanda suke bisa ban ƙasa duka su zama alƙalimma, ba dai halitta ce ba su, to suna da ƙarshe za su ƙarewa. Su kuma kalmomin Allah ba halitta ba ce, sifar Allah ce, ba ta da ƙarshe, babu ranar ƙarewa. Shi yasa Allah ya ce mamu huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, ya ce shine na farko. Duk abin da kwakwalwar mutum zai za ta hasasawa na zamani ko na lokaci tun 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 tun, to sai ka kura kanka da tunaninka da hankalinka da zuciyanka ta lalabo maka wani lokaci. To shi Allah wannan lokacin da ka tsaya iya inda ka tsaya tun kamin shi akwai shi, domin shi al'awwalu ne. Ka yi tunanin al'akhiru, wannan al'akhirun ma da Allah ya faɗi, wato ba ka iya misalta ƙarshen shi, saboda in ƙwaƙwalwarka za ta hasaso miliyarorin shekaru, To su ƙare, ka gama tunanin iya inda tunaninka ya tuke, to Allah yana gaba. Al'akhir ne shi, na ƙarshe ne, na ƙarshen da baya da ƙarshe, na farkon da baya da farko. To idan Allah ta'ala shi yake da wannan sifai, kaga kamar wannan aya ta haska mamu cewa wato mu bayan Allah ba za mu iya sanin Allah ba haƙiƙanin yanda yake, sai dai mu san wasu kaɗan daga cikin sifofin Allah, kamar yadda ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Bayi ba su iya kewaye wani abu ko ɗan kaɗan ne na ilimin Allah sai kawai abin da Allah ta'ala ya ga dama. Sannan ya ce wala yuhituna bihi ilma, bayi ba su iya kewaye shi da sani. In mutum ya ce so yake sai ya san Allah haƙiƙanin yadda Allah ta'ala yake, to ƙarya ce yake, ba zai iya ba. Saboda haka wannan aya tana cikin ayoyi waɗanda suka kai makura wajen ba da misali wanda hankalin ɗan adam zai gano girman Allah da matsayin Allah. Da a ce itace na bisa ban ƙasa kaf su zama alƙalumma, teku na duniya ya zama wato an samu ma ƙari guda bakwai a kan shi, duka ya zama tawada, a ta rubuta matsayin Allah, ai ta rubuta maganar Allah, ai ta rubuta sifar Allah, sai sun ƙare, wato kalmomin Allah ba su ƙare ba. Domin Allah ta'ala tun lokacin da yake fil azal shine na harkon da baya da harko, to kuma tun lokacin da Allah yake har zuwa yanzu, har zuwa bayan haka, yana da sifofi na cewa shi mai magana ne, magana shi ba ta ƙarewa. Sannan yana da sifofi na cewa shi mai aikata aiki ne, yana aiki, yana magana, yana zartarwa, yana hukunci. Don haka ba a iya rubuce kalmomin Allah. Ma nafidat kalimatullah inna Allah azizun. Allah ta'ala ce lalle Allah mabuwayi ne, hakimun, sannan kuma mai hikima ne, yana ɗora komi inda ya dace. Sai Allah ta'ala ya ƙara nuna mamu girman ikon shi da ƙarhin zartarwan shi, kuma martani ga waɗanda suke ganin cewa Allah ta'ala ba zai iya tado su ba bayan mutuwa. Sai Allah ta'ala ce to da halittar ku da tado ku bayan kun mutu duka a wajen Allah daidai yake da halittar rai ɗaya. Ka ɗauko halittun da Allah ya yi tun daga farkon duniya har zuwa na ƙarshe wanda za a yi su ne na ƙarshe. To halittansu, tado su, in Allah zai tado su, baya da bambanci da Allah ya tado rai ɗaya. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi Allah ta'ala rabarin shi idan ya nuhaci yin wani abu ce mai yake kasance sai ya kasance. Yanda zai ce ma rai guda kun, haka zai ce ma rai gaba ɗayan rayuka kun, duka sai su kasance. Ginin shi sa Allah ta'ala ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Ba komi ba ne halittar ku da kuma tado ku bayan mutuwan ku face sai kamar halittar rai ɗaya. Yasa wata aya ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Ba komi ba ne lamarin alkiyama wajen Allah sai kamar kyautawar ido. Allah ya ce ko kuma ya mahi kyautawar ido gaugawa wajen Allah. Allah ya ce inna Allah sami'un, lalle Allah mai ji ne, basirun, mai gani ne. Na'am.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah yuliju al-laila fil nahari wa yuliju an-nahara fil layl. Shin baka gani ba lalle Allah shine yake shigar da dare a cikin yini kuma yake shigar da yini cikin dare? Fasakhkhara ash-shamsa wal qamara, kuma ya hore rana da wata, kullun yajri ila ajalin musamma, kowanne yana gudana zuwa lokacin da aka ambata. Wa anna Allah bima ta'maluna khabir, kuma lalle Allah mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq, wannan domin lalle Allah shine gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, kuma lalle ababan da suke kira kuma bayan shi shine ƙarya, wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, kuma lalle Allah shine maɗaukaki mai girma. Allah ta'ala ya ce alam tara ai alam ta'lam, shin baka sani ba sani Wanda ya kai matakin kamar ka gani da idonka, annallaha yulijul laila, lalle Allah yana shigar da dare fin nahari cikin yini, yana shigar da duhun dare cikin hasken yini, wa yulijun nahara fil layl, kuma yana shigar da hasken yini cikin dare. Wa sakhara shamsa wal qamara, kuma Allah shine ya hore rana da wata, kullun yajri ila ajalin musamma, kowanne yana gudana zuwa lokacin da Allah ya ambata masu. Ga rana nan, ga wata nan wurin, tun da Allah ta'ala ya halicci duniya suke gudana. Allah ya masu umarni gudana wacce take tahiya cikin tsari wanda babu tangarɗa. Sannan tare da haka Allah ya sanya masu lokaci, suna da ƙarshe. Shine ila ajalin musamma, zuwa lokaci ajali wanda aka Allah ya riga ya ambaci ajalin da ya zo ba za su wuce shi ba. Wa annallaha bima ta'maluna khabir, kuma lalle Allah mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Zalika bi anna Allah huwal haq. Allah ta'ala ya ce wannan wanda yake wannan aiki shine Allah. To don haka Allah shine gaskiya, shine gaskiya, wato shi da karan kanshi da zatin shi gaskiya ne, sifofin shi gaskiya ne, ai a umarnin shi da alƙawalin shi gaskiya ne. In yi alƙawalin zai ba da sakamako mai kyau gaskiya ne, in yi alƙawalin zai yi azaba gaskiya ne, in yi alƙawalin zai ba da aljanna gaskiya ne, yi alƙawalin zai shigar wuta gaskiya ne. To shi Allah gaskiya ne da kanshi, kuma komi wanda ya shahe shi gaba ɗaya gaskiya ne. Wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, kuma lalle ababan da suke bauta koma bayan Allah, suke kira koma bayan Allah, su kuma wannan su ne ƙarya, domin saboda duk abin da ba Allah ba to wannan abin yana da ƙarshe, da haka kenan al-batil ne. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, kuma lalle Allah shine maɗaukaki, shine mai girma, maɗaukaki a cikin sifofin shi da zatin shi, maɗaukaki a cikin dukkanin al'amuran shi, alkabiri mai girma, wato girman da babu kwatankwacin shi. Na'am.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Alam tara anna al-fulka tajri fil bahri, shin baka gani ba lalle jirgin ruwa yana gudana a cikin teku bi ni'matillahi, da ni'imomin Allah, liyuriyakum min ayatihi, don ya nuna muku daga cikin ayoyin shi. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi li kulli sabbarin, ga dukkanin mai yawan haƙuri, shakurin, mai yawan godiya ga Allah. Wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan igiyar ruwa ta lulluɓe su, kazzulali, kamar wasu gizagizai, da'awullaha, sai su dora kiran Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini a gare shi. Falamma najjahum ila albarri, a yayin da Allah ta'ala ya tseratar da su zuwa sarari, faminhum muqtasid, to daga cikin su akwai wanda yake tsakaitawa. Wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur, babu wanda yake musu ga ayoyin mu sai dukkanin mai yaudara mai yawan butulci. Allah ta'ala ya ce alam tara annal fulka tajri fil bahr, shin baka gani ba lalle jirgin ruwa yana gudana a cikin teku? Jiragen ruwa, duk girman jirgin ruwa tare da halittu da zai ɗauka masu tarin yawa, ko kuma abubuwan amfani na mutane da zai ɗauko, sai ɗora tahiya a cikin teku. Allah ta'ala shi yake hore mashi iskan da zai wato taimaka mai kar a samu matsala. Allah ya ce bi ni'matillahi, wannan da ni'imar Allah ne hakan yake gudana. Li yuriyakum min ayatihi, kuma don ya nuna muku daga cikin ayoyin shi ne masu girma. Domin kamar yadda ya sha faɗi, in ya sha ayuskinin riha fa yadhallalna rawaki da ala zahari. In Allah ya ga dama sai ya ma iska umarni ya daina kaɗawa. Da iska ya daina kaɗawa kuma kaga jirgi zai huska bisa teku. To don haka Allah ta'ala ya ce inna fi zalika la'ayati, lalle a cikin wannan akwai ayoyi masu nuni akan wato kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala, likulli sabbarin shakur, ga dukkanin mutumin da yake da yawan haƙuri, yake da yawan godiya ga Allah. Sabbar shine wanda yake da yawan haƙuri, wanda sifan shine haƙuri. Sannan shakuri shi kuma shine wanda yake da yawan godiya, wanda ya sifantu da yawan gode ma Allah.
Allah ta'ala ya ce sabbarin shakur ne, don a nuna kenan wanda yake haƙuri lokacin da ya faɗa cikin matsala, shi kuma shakuru wanda yake godiya lokacin da ya shiga cikin ni'ima. Sai Allah ta'ala ya ce idan igiyar ruwa ta lulluɓe mutane suna tahiya cikin teku, kwatankwacin ayar da muka karanta can baya kenan, a lokacin da mutane suke tahiya cikin teku sai Allah ya kawo jarrabawa, to za su ɗora kiran Allah suna masu tsarkake addini gare shi. Lokacin duk wani mushriki zai mance da abin da yake haɗa Allah da shi, ba zai tuno da abin shirkan shi ba. Falamma najjahum ila albarri, amma a yayin da Allah ta'ala ya tseratar da su ya zuwa sarari aka fito lahiya, faminhum muqtasidun wa minhum jahidun, za a samu daga cikin su akwai wanda yake tsakaitawa, kuma daga cikin su malamai suka ce nan wurin akwai abin da aka shahi, ma'ana shine wa minhum jahid, na an shahe shi abin da ya nuni akan shi wa ma yajhadu bi ayatina. Dan haka sai a samu cikin su akwai wanda zai tsakaita wajen aiki da biyayya ga Allah, akwai kuma wanda zai yi musu ya ma ɗora ganin ayo ina ai direban nan dama ya san aikin shi, ai wannan ƙwararre ne, in dai wanda ke tuƙe jirgin ruwa kuma kwantar da hankalinku ba abin da zai faruwa. Kenan kaga wannan yana jayayya game da ni'imar Allah. Allah ta'ala ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, kuma babu wanda yake jayayya kama da ayoyinmu illa kullu khattarin, sai dai dukkanin mayaudari. To yana cikin yaudara lokacin da kake ciki aka samu matsala sai ka ɗora kiran Allah, subhanallah, inna lillahi, amma da ka hutu sai kilkice dariya ka ci hana ba ƙaramin direba ba ne, ƙwararre ne, hannun shi ya mutu, ai tsohon direba. To kaga wannan wato yaudara ce kake yi. Domin me yasa can lokacin da matsala ta faru baka ce ba a ƙwararren direba ne ba komi, sai da kaga ka huta lahiya ka kuɓuta. Allah ya ce babu wanda yake musu yake jayayya game da ayoyinmu illa kullu khattarin, sai dai dukkanin mai yawan yaudara. Khattarin shine gaddarin, kafurin, mai yawan butulce ma ni'imomin Allah ta'ala. Na'am.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi, kuma ku ji tsoron wani yini wanda mahaihi bai iya saka ma dan shi da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, ko kuma yaron shi ya saka ma mahaihin shi da komai. Inna wa'dallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi algharur, kuma kar mai rudi ya ruɗe ku ya raba ku da Allah. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, lalle Allah a wajen shi ne ilimin alƙiyama yake. Wa yunazzilu al-ghaytha, kuma yana saukar da ruwa, wa ya'lamu ma fil arham, kuma yana sanin abin da ke cikin mahaifan ne. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, kuma rai bata san me za ta aikata ba gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kuma rai bata san a wace ƙasa za ta mutu ba. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah masani ne mai ba da labari. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Attaqawa shine yin abin da Allah ya umarni a yi da barin abin da Allah ya hana. Wato wannan shine takawa. Don haka ku kiyaye dokokin Ubangijinku, ku aikata abin da ya maku umarni, ku hannu game da abin da ya hana. Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladi, ku ji tsoron wani yini wanda mahaihi bai iya amfana ma ɗan shi komi, shi ma ɗa bai iya amfana ma mahaihin shi komi. Mahaihi a wannan yinin bai iya ba ɗan shi ko rabin lada ne, a cewa ɗan shi yana neman lada guda ya ƙara cikin nashi, wannan ranar mahaihi ba zai ba da ba.
Babu wanda za a nemi alfarmar shi ranar alkiyama a ce a aiwa ne mai girma yake neman alfarma, saboda haka ya cancanci ka mai alfarma. Allah ta'ala ya ce wannan yinin babu wannan zancen. Don haka mahaihi bai iya saka ma ɗan shi, bai iya amfana ma ɗan shi, haka shi ma ɗa bai iya amfanar mahaihin shi, bai iya ɗauke mai wani kaso na zunubi ko min kankanta shi ba zai ɗauka ba. Ya ce to tunda baba ne kuna ɗauka wannan kaya ba za a ɗan rage maku, a ba wannan magana. Sannan haka shi ma kamar yadda bai iya ɗaukan mai wani kaso na zunubi, to kuma ba zai iya mai kyauta ba na wani kaso na lada ko min kankanta shi. Ɗa ba zai iya yi ma mahaihin shi haka ba, mahaihi ba zai iya yi ma ɗan shi haka ba. Al'amarin kiyama wasu mutane wasa suke ɗaukan shi. Wallahi akwai wanda sun ɗauki alkiyama kamar lamari ne na wargi, shine har ya kai su ga cewa akwai wasu masu girma da za su zo da balaluwa su kwashi mutane su kai aljanna su dawo. Wato waɗannan ba su san alkiyama ba. Yinin da Allah ta'ala ce mahaihi bai iya amfanar ɗan shi, ɗa bai iya amfanar mahaihin shi. Kuma mahaihin wanda ba zai amfani ɗan shi ba, kar ka yi dibin gama gari, wallahi tallahi ko annabin Allah ne mahaihin. A ce shi ya haihe ka, annabi ne ya haihe ka, to ranar alkiyama annabi ba zai iya yi maka wani abu ba wanda Allah ta'ala bai ba shi izinin ya maka ba. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhil lillah. Allah ta'ala ya ce yini ne wanda wata rai ba ta iya mallaka ma wata rai komi, kuma al'amari gaba ɗayan shi a wannan rana ga hannun Allah yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a farkon da'awa, farkon annabtar shi, ya tara dangin shi makusanta, har da ɗiyar shi Fatima, ya ɗora masu gargaɗi, yana ya ku ƙabilar kaza ‘'yan uwana, akwai zumunta tsakanina da ku, kuma zan yi iya ƙoƙari na wajen sadar da zumunta, amma ranar alkiyama ban iya amfana muku komi a wajen Allah. Ku yi ƙoƙari ku ceci kanku tun daga duniya. Ya kuwa ne haka manzon Allah ɗora kira, sai da ya kawo ga Fatima ɗiyar shi, ya ce ya Fatima ta binti Muhammad, ya ke Fatima ɗiyar Annabi Muhammad, salini min mali ma shi'iti, roƙan na abin da kike so cikin dukiyata in baki, ke ɗiyata ce, amma ranar alkiyama ban iya amfana maki komi a wajen Allah. An qidhi nafsaki minan nar, ki tsamo kanki daga wuta tun daga nan wurin. Kaga manzon Allah ya tara dangin shi yana faɗa masu. To sai wani mutum ya zo ya ce a shi zai iya amfanar mutane a lahira. Eh, wani ma sai ya kalli gayyan mutane ce kwantar da hankalinku, an tashi kiyama ni zan cece ku, ko ni zan kai ku aljanna. Kaga shi ba ma ɗiyan shi ba kenan, a shi miliyoyin mutane ma yake yarjejeniya da su, duk su kwantar da hankalin shi, duk ya ɗauke matsalolin lahira duka suna bisa kan shi. To annabi ya tara dangin shi, ciki har da ɗiyar shi Fadima, ya ce ya ke Fadima ɗiyar Annabi Muhammad, ni mahaifinki ne, dukiya ina iya baki, roƙan na abin da kika ga dama cikin dukiyata, amma ki yi ƙoƙarin tsamo kanki daga wuta, saboda ni ban iya amfana maki komi a wajen Allah. To sai wani ya ce shi yana iyawa. Wasu ma da kaka masa wannan hadisin sai su ce eh hadisin haka nan ne, tabbas manzon Allah ya ce haka, amma dai tawalu'u ne. To shi tawalu'u ne, kuma kai ba za ka yi tawalu'u ba. Yanzu in dai shi annabi ya yi tawalu'u har ya ce shi ba zai iya amfana ma dangin shi komi ba a wajen Allah, to kai me ya hana kai tawalu'u? Ai kai ka cancanta kai tawalu'u. Kai ka ce a yana iya amfana masu, kawai tawalu'u dai ne. Ya ce tawalu, to mun ji tawalu'un ne yayi. Kai me yasa ba kai tawalu'u ba? Kai ka kalli mutane kai tsageranci kai. Eh, kama Allah girbutu, ka iya kallon jama'a ka ce wai kai zaka cece su, su kwantar da hankalinsa, in dai sun bi ka to komi yayi. To wannan matsala ce babba. Wanda yake faɗin haka jahili ne, bai san me kiyama ba. Yana kiyasta alkiyama kamar duniya ne. Don haka Allah ta'ala ya ce inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawalin Allah gaskiya ne. Tabbas alƙawalin da Allah yayi na saka ma masu ayyukan alheri, alƙawalin da Allah yayi na yin uquba da azaba ga wanda suka saba, tabbas gaskiya ne. Alƙawalin zuwan alƙiyama da dukkanin alƙawalin da Allah ta'ala ya wannan gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, ku ɗauka cewa kawai ai wannan in hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kuma kar mai rudu ya ruɗe ku ya raba ku da Allah, shine shedan.
Inna Allah indahu ilmu sa'a. Lalle Allah a wajen shi ne ilimin alkiyama yake. Ilimin sanin yaushe alkiyama za ta tashi, wannan yana cikin mabuɗayya na gaibi ko makullayyan gaibi wanda Allah bai sanar da wani mala'ika ba, bai sanar da wani annabi ba. Kankat don ka gano cewa duk duniya babu wanda zai maka albishir game da tashin kiyama, ko ya ce ma gobe ne, ko ya ce ma kaza ne, sai kawai makaryaci, shirgayyen makaryaci. Amintaccen Allah a can sama gaba ɗaya shine mala'ika Jibril ko? Shi ya sabko ya tar da amintaccen Allah a nan ƙasa gaba ɗaya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mashi akhbirni an sa'a, ba ni labari game da alkiyama. Wace amsa ya bashi? Wace amsa ce Aminu ya ba Aminu? Amsar da ya bashi cewa yayi mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ai wanda ake matambaye bai hi wanda yake wanda ake matambaye bai hi mai tambaye sani ba. Ma'ana da ni da kai kunnan doki muke a nan, yanda ban sani ba kai ma baka sani ba. To manzon Allah ne ya faɗi haka. Sannan wanda ya faɗa ma haka mala'ika Jibril ne. Kai yanzu kana tsammanin bayan su kuma sai a samu waya gano. Wai a kwanakin baya na ga a shahin BBC sun rubuta cewa agogon da ke nuna tashin alkiyama ta kyabta. Sai nake mamaki, dama akwai wani agogo ne da yake nuna tashin alkiyama. Dama akwai wani agogo da aka aje shi yake nuna tashin alkiyama, in yi da kaiwa shi kan nan sai busawa. To ta dan gusa suka ce, ta dan motsa. Don haka alkiyama duk wanda ya hasaso ko ya binciko cewa ya gano, to wallahi duhu kaɗai ya ƙara ganowa. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Kuma yana cikin tambayoyin da aka matsa wa manzan Allah, har sai da Allah ya ce yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, suna ta tambayar ka kamar dai kai Allah ya wakilta akan tashin kiyaman nan. Qul inna ma ilmuha indallah. Ka ce ilimin ta kawai yana wajen Allah. Haka babu wani mutum mai ilimi kuma babu wani bincike ba a yi ba can baya, nan gaba ba za a yi ba. Ba a yi wani bincike wanda za a gano tashin kiyama, ba za a yi shi ba. To hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce alkiyama za ta tashi ran juma'a, an gano kenan. To ce juma'a ce kenan. Wannan yana nufin an gano ranar kenan tunda an ce ranar juma'a ne. Don haka Allah ta'ala shi kaɗai yake da. Hadisi yana nan cikin sahihi Muslim, Muslim ya rawaito shi da lafuzza daban-daban, ya ce makullan gaibi, wato wannan aya ita ce ta ƙumshe su gaba ɗaya. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan guda biyar kin duk duniya babu wani, kuma babu wani bincike da za a bincikowa a gano su. A wannan ilimi ne na Allah shi kaɗai. Bai gaya ma wani mala'ika ba, bai gaya ma wani annabi ba, da haka wannan gaibi. Na farkon su shine ilimin alkiyama. Na biyu, wa yunazzilul ghaitha, Allah shi yake saukar da ruwa. Wannan ilimin saukar da ruwa ilimin Allah ne. Babu wani a duniya wanda yake da masaniya game da saukar da ruwa, daɗa yau ɗigo nawa ne aka lissafa za a saukar, an lissahi an sani, babu wannan zancen. Ya za a saukar, babu wannan zancen. Sai dai masu hashashen yanayi ko? Eh to su masu hashashen yanayi babu laifi su ta hasashe. Su ta hasashe, wata rana su bugu, wata rana su bugu dabra. Suna hasasawa, wani bi su faɗi abin ya ɗanyi kama da yadda suka faɗi, wani bi kuma ya zo saɓani. To dama ilimin sabkar da ruwa wannan ilimin Allah. Idan wasu alamomi sun tabbata ga ɗan adam sai ya gayi, babu laihi. Duk mutumin da ya ga wasu alamomi ko kuma wani abu wanda Allah ya saba gudanar da tsarin rayuwa a kan shi, sai kaga ya bayyana sai ka faɗi, ba a cewa ka san gaibi. Akwai wanda wai shi a wajen shi ko ka kalli sama ka ga hadari ya haɗu ka ce ka yau ga alamu za a shata ta ruwa, shi yake wai kuskure. Ai bai kamata ba ka ce za a yi ruwa, ya kamata. Za ka ga sama ta haɗe ta yi baƙi ka ce ba za a ce ba za a taka ka ruwa. Ana faɗi. Eh, ka ce ka rantsa da Allah yau sai an yi ruwa shine kuskure wannan. Amma ka ce kam ga alamu yau za a taka ka ruwa. Wannan ina kuskure yake cikin haka?
To akwai jahilan da suke ganin haɗin haka nan laihi ne, shi ko ba laihi ba ne, manzon Allah ma ya faɗi haka nan da kanshi. Wa yunazzilul ghaitha, Allah ta'ala wato shine yake sabkar da ruwa. Har yanzu duk ci gaban da duniya ta yi, babu wata ƙasa da take makanta ruwa. Babu. Inda ɗan adam yana iya yi makan shi ruwa, da babu lokacin damuna, babu lokacin rani. Wa ya'lamu ma fil arham, kuma Allah ta'ala shi kadai ne yake sane da abin da ke cikin mahaifa. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al arham wa ma tazdad. Wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar. Allah ta'ala ya san kowace mace abin da take ɗauka cikin cikinta. Mutum ne ko wani abu ne ya sani. In ma mutum ƙin ne, gajeren mutum ne, dogon mutum ne, farin mutum ne, baƙin mutum ne, wankan tarwatsa, wankan tarnatsa, Allah ya sani. Wa ya'lamu ma fil arham. Sannan ya san abin da mahaifa take karawa da abin da take ragewa. Sanin ilimin sanin abin da ke cikin mahaifa, wannan ilimin Allah ne. Babu laihi idan mutum ya leƙa ya gano ya ga abin da ya gani. Eh, kaga ai likita yana leƙawa ko? Yana leƙawa. Wani dibi yake ai an cimma Allah. Allah ya ce shi ya san abin da ke cikin mahaifa, to yanzu gashi ilimin zamani ya kai ana iya gano abin da ke cikin mahaifa. To wani irin ganawa ne ake? Wani irin ganawa ne akai? Wanda har yanzu likitocin nan ba su da tabbas akan abin da suke faɗi. Likita nawa zai cewa namiji ne cikin ciki a haiho mace? Sau dubu nawa aka yi? Ya ce namiji ne, ya yi rubuce-rubuce ciki kaye, ya yi aiki ya gama, kuma aikin ba gaskiya ba. Su mata masu haihuwa sun san da wannan, don wasu matan sai ma sun yi tanadin kayan namiji, an ce masu namiji ne, su ta sayayya. Daga baya kawai sai su zo su haihu mace. Sai su koma wato la'antar likita. To dama Allah ta'ala shi kaɗai ya san abin da ke cikin mahaifa. Amma idan ɗan adam ilimin shi ko kuma binciken shi ya kai yana da na'urorin da zai haska mahaifa ya hango ya gano ya zo ya gai, wannan ba gaibi ba ne. Ko da kau ɗan adam yana gai kuma gai na daidai, a ce babu kuskure cikin wannan ilimin, wallahi ba gaibi ba ne ba. Ai abin da ake ce ma gaibi shine abin da ido bai gano ba. Amma in dai za ka haska ko ma ta menene za ka bi idan ka ya gano, to ba gaibi ba ne ba, ganawa ne kai. In gaibi, in kai ka san gaibi ko kuma likita ya cika ƙwararren likita ya san abin da ke mahaifa, ya zo ya miƙe ƙafa kawai ya aje tumbin shi ƙasa. Duk macen da ta zo ta wurga ya ce Allahu akbar, namiji ma ne cikin cikin. Yau satin shi kaza, kwana kaza, kuma kaza kaza, haka nan ne. To lokacin sai a tabbatar lalle ka ilimin ka cimma na Allah. Ka san abin da ke cikin mahaifa. To sannan shi in ana zancen sanin abin da ke cikin mahaifa, tun lokacin da yana ɗigon ruwa da aka halba shi, Allah ya san wannan ɗigon ruwan zai zama halitta ko ba zai zama halitta ba. Allah ya san, ya riga ya san dai gaba ɗaya rarrababban zance a kan shi. Da haka shi ma nan wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada. Wata rai bata san me za ta aikata ba gobe, kuma ba a hana mutum program ba ko? Ka tsara ka ce gobe insha Allahu zan yi kaza, zan shi kaza, zan yi kaza. Ka tsara program kana son ka yi na shekara 100, amma zartarwa ka tabbatar daga hannun Allah take ba ga hannunka ba. Mutum nawa yake program cewa zai yi kaza gobe, kwatsam sai ya tashi da rashin lafiya ko ciwon kai. Ina zan za ka yi kaza gobe? Kai ka riga ka tsara, ka rubuta, eh, gobe insha Allah zan yi kaza, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. Abu 10 ka tsara za ka yi gobe. Da ka tashi da sassahe sai ka tashi da matsanancin ciwon kai, ko guda ɗaya ba za ka iya yi ba cikin 10. Kenan babu wanda ya san me mutum zai yi a gobe sai Allah. Allah shi kaɗai ne ya sani. Kai wani ma ya lissafa zan yi kaza gobe, shi kuma bai san ba gobawar haka ma yana cikin ramin kabarin shi. Da haka wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada. Rai bata san me za ta aikata ba a gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kuma babu wata rai wadda ta san a wace ƙasa za ta mutu. Allah shi ya san kowa inda zai mutu, kuma inda Allah ya zana ya tsaga ma can zaka mutu, wallahi sai ka je. Sai ka je. Na sha ba da misalin cewa duk talaucin mutum, in Allah ya kaddara ka hi kowa talauci a nan cikin Maraɗi, Amma Allah ya rubuta a Amerika za ka mutu, wallahi sai ka je. Kan ma ka tsaya ɓata lokacin ka cewa ya za a iya samu kuɗin jirgi, ya za a iya tahi, oho kai ka sani. Amma wallahi sai ya je. Ataina ha khutan kutibat alaina wa man kutibat alaihi khutan mashaha wa man kanat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Da haka Allah in ya kaddara kaddara kuma shi yake sauƙaƙe mata hanyoyinta. Mala'ikan mutuwa ya taɓa mamaki na cikar ikon Allah wajen wannan. Ya ga ga mutum dai ga shi ga mutum, ya ta kallon mutum, ya ta ƙura mai ido, yana mai kallo na ban mamaki. Daidai lokacin da mala'ikan mutuwa ya shiga ɗan adam ya kawo ma Annabi Suleiman ziyara. To a nan fadar Annabi Suleiman akwai wani mutum da yake zaune da Annabi Suleiman. Shine sai mala'ikan ya ta kallon mutumin nan kallo na mamaki. Wai abin da yake ba mala'ikan mutuwa mamaki, shi fa yanzu duka bai wuce 'yan mintuttuka ba ya karɓi ran wannan mutumin. Yana cikin list wanda aka bashi za a karɓar ransu. Kuma inda aka ce ya karɓi ran shi, can bangon duniya ne na ƙarshe. Kuma shi wannan mutumin gashi nan zaune, shi ne mala'ikan na yake ta ƙura mai ido yana kallon shi, wayya ne za a yi bawa Allah ne ya je can. Mala'ika yana mamaki, iko sai Allah. Da mala'ika ya ga dele ta kai, lokaci ya cika, sai ya sallama da Annabi Suleiman ya tashi ya tafi can inda Allah ya mai umarni ya karɓi ran wannan bawan Allah. Yana hita sai wannan mutumin ya ce ma Annabi Suleiman, wane ne wancan? Sai Annabi Suleiman ya ce mai mala'ikan mutuwa ne. Ya ce haba. Ya ce tun da ya zauna nan wurin kallon da yake mana datsar gudu, yana ta mana wani kallo na jini da hankali na ya tashi. Ya ce a mala'ikan mutuwa ne. Ya ce yana neman alhorma Annabi Sulaiman ka sa iska ya ɗauke ni ya kai ni can bangon duniya, saboda ba na sa in ƙara haɗuwa da wannan. Wannan kallon da ya mani, Annabi Sulaiman ya ce ya ma iska umarni. Iska ya ɗauke shi, mala'ikan mutuwa yana zuwa, shi ma yana zuwa. Shi kenan ya karɓe ran shi. Don haka in Allah ta'ala ya riga ya ƙaddara wuri kaza, kuma wallahi baka isa ka yi retar ba. In Allah ya ce daidai lokaci kaza yake son ka, wallahi baka isa ba, wallahi sai ka zo. Kaga Annabi Musa yanda Allah ya ba mu labarin shi, sai Allah ta'ala ce thumma ji'ta ala qadarin ya Musa, wato ka zo akan lokaci wanda Allah ya tsara daidai kan kaddara Allah ka zo ya kai Musa. To haka duk wanda Allah ya tsara mai mutuwa, shi ba lamari ba ne na ɗan adam ko tsarinka ko zaɓinka, balle ka gazo lokacin da ka ga dama. Wallahi daidai lokacin da Allah ya tsara wannan lokacin zaka zuwa. Idan maraɗi kake rayuwa tun da Allah ya halicce ka baka taɓa hita ba, kuma Allah ya ƙaddara nan da 'yan awoyi zaka mutu, kuma bisa hanyar dosa zaka mutu, wallahi kai da kanka zaka tashi ka ɗora gaugawa. Ba ma katsa gaisa da mutum, da Allah a ce ma wani sai na dawo kawai na tahi. Wasu 'yan ababe sai ga ka kasa tsayawa ma kai wasu abubuwa, domin shi Allah idan ya riga ya baka umarni dole sai ka zo. Kai za ka zo daidai inda Allah yake so ka mutu, sai ka zo wajen kuma Allah ya karɓi ranka. Don haka babu wata rai wadda ta san a wace ƙasa za ta mutu. Kuma sau da yawa in za mu yi balaguro, wato babban balaguro ne za mu, ya kamata mu bar mancewa da wannan. Sai ga mutum in zai yi balaguro wani jikin shi yana tarawa zai tahi, yana ta wani na fatahi na fatahi, yana tarawar jiki, yana gaugawa, kuma daga tahi sai ka ji shi nan ta zama ita ce babbar tahi. To inda muna tunawa cewa ko duk wani balaguro da muke na duniya yana tuna mamu da balaguro na zuwa alkiyama, da ba mu ɗora kallon fina-finai cikin karba. Amma saboda shakiyanci da shagala, sai lokacin da muka shiga cikin kar ko cikin jirgi, lokacin za a ga baɗala da shigantaka iri-iri. Don mutum yanzu ya shiga cikin mota ko kuma katar da wani saurayi ya kama hanya zai yi balaguro, watakila daga nan ma zai je wata ƙasa ne da motar shi. Amma ka ga ya sa music, ya music didididididdim, yana ta kiɗa, ya aza a kunnen, ba abin da ya dame shi. Wai bai tuna, bai sawa a cikin kwalwan shi cewa wannan balaguron yana iya zame mashi babban balaguro. A irin gudun da kake da irin tsarin tahiyarka, kai ko sannu sannu kake tahiya, in dai ka kama hanya, ai ya kamata ka yarda cewa Allah ya maka wa na kama. Domin in dai ka riga ka kama hanya, Komai ko da wato irin tahiya agwagwa kake yi, ai shi wani yana iya zuwa shi ba irin ta agwagwa yake yi ba, ya ƙara ma gudu. Saboda haka kamata ya a ce lokutan da muke balaguro muke tahiya muna tuno girman Allah, muna jin tsoron Allah, mu yawaita zikiri da tasbihi da tuna Allah, mu ɗora yin abin da annabi ya koya cikin balaguro, a mu shagaltu da kiɗe-kiɗe ba da waƙe-waƙe. Allah ta'ala ya ce inna Allah alimun, lalle Allah masani ne, khabirun kuma mai bada labari. Wannan shine ƙarshen suratul Luqman. Abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu.
Akwai tambayoyi malam wata sa.
Sannan wancan sati. To duk da lokaci ya dan ya mu ji a gurguje mu ji.
Mai tambaya na farko yana cewa malam, menene hukuncin mai bi gaban sallah? Kuma akwai lokacin da za ka iya bi ta gaban sallah ko da tare da liman?
Hukuncin mai bi ta gaban sallah yana ɗaukar zunubi mai girma, amma wato gaban sallar da ba a bi gaba shine wanda yake liman. In mamu ne ya halatta ka bi ta gabansu. Kenan idan liman ne ba za ka bi ta gaban shi ba, in kuma mutum shi kaɗai ne yake sallah to shi ma ya zama limamin kanshi, ba za ka bi ta gaban shi ba. Don haka zunubi ne mai girma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inda mutum ya san zunubin da yake ɗauka wajen bi gaban mai sallah, to da ko shekara 40 aka ce ya zauna ya jira har a gama sallah da sai ya jira, inda ya san girman laihin da ake ɗauka. Saboda haka zunubi ne mai girma yin haka. Sannan lokacin da ya kamata ka bi gaban mai sallah shine lokacin da ya zama na wanda yake sallah kin mamu ne, babu laihi ka bi ta gaban shi. Ko kuma lokacin da ya zama na wanda yake sallah bai sanya sutura ba. Duk mutumin da bai sanya sutura ba to kana iya bi ta gaban shi, amma dai tsari mai kyau shine ka sanya tazara tsakaninka da shi, kar ka bi kai tsaye gaban shi, ka sanya tazara mai ɗan nisa sai ka bi ta gaban shi. Duk mutumin da bai sanya sutura ba a sallar shi, bai halatta ya tara mutane ba ya hana su biya ta gaban shi. Kuma in akwai zunubi kan shi zai karewa na biyan dan wurin. Don haka wanda yake sanya sutura a sallar shi, kenan wannan kana iya bi ta gaban shi. Sannan kuma akwai manya-manyan wajaje wanda malamai sun yi fatawa cewa manya-manyan wajaje wanda al'umman musulmi suke taruwa dankam, to irin waɗannan wajajen su babu buƙatar wani ya zo yana tara mutane. Kamar misalin suna ba da misali da Ka'aba ko masallacin Annabi ko makamantansu, wurare da manyan wajaje ne al'umma na taruwa da yawa. Yanzu misali ka je ɗakin Ka'aba, ka je wajen aikin hajji, sai sallah ta wuce ka, sai ka tashi kana cikawa, yanzu sai ka ce ba mai bi ta gabanka. Kaga in kai haka nan ba kai kai ba kwata-kwata, domin kuntatawa al'umma ne za kai shi, kuma cutar da wannan mutanen, wato zunubin shi ya fi girma akan zunubin wucewa ta gaban sallah. Saboda haka ba daidai ba ne wurin da al'umma suke da yawa ka ce kai za ka zama mayaƙi, kai ta yaƙi, kai ta faɗa kana turewa. In ka lura a harami, tsayawa ma a bambance tsakanin namiji da mace yana wahala. Mace sai ta zo ta yi sallah kusan namiji, namiji ya yi sallah kusan mace, to ina ga zancen cewa an barka sallah sai ka tara mutane. Don haka irin waɗannan manyan wajajen ba a tarewa. Na.
Na mai tambaya na gaba ce malam, idan mutum yana sallah bayan liman sai liman ya fita saboda wani uzuri, to sai ya jawo wani domin ya ci gaban sallah. To wanda ya jawo ɗin ci gaba za a yi da inda liman ya ko ya ne za a yi?
Bai dasa za yi daga inda liman ya tsaya.
Na tambaya na gaba ya ce mutumin da yake Ahlus sunna sai mahaifiyar shi ta ce idan ta mutu ta mai wasiya a yi mata addu'a kwana 3 da ta kwana 40, shi ya halitta cikin wani?
A'a, bai halatta ba.
Sai mai tambaya wannan na gaba ya yi ɗin bidiyo a amma wanda ke tare tambayar ta ce yana yawan karanta, yana karanta Alƙur'ani, bi ma'ana yana haɗa Ƙur'ani, to idan yana yin tilawa da ya zo ga wani shayi bayan bacin ya yi shi kuma sai ji shayi na ba shi wahala ƙwarai, kenan yana cijewa. Shi ne ke cewa wata shawara ya kamata a bashi domin wannan cijewar ta bar samuwa idan na karanta Ƙur'ani.
To, Allah sarki, ya ta yi kawai shi ne shawarar da za a bashi. Zai ta yi saboda shi Ƙur'ani haka nan ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ta'ahadu hadal Qur'an. Ya ce ku yi ƙoƙari wajen kulawa da wannan Alƙur'ani. Wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke ga hannun shi, lahu ashaddu tafallutan min al-makhadi fi uqliha. Haƙiƙa shine yayi saurin tsananin kubcewa sama ga raƙumi cikin dabaibayin shi. Raƙumi Idan ka ɗauki maraƙumi da baibai sai ka tahiyanka kawai ka shagaltu ba abin da ya dame ka da shi. Sannu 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 kubcewa za a yi tai. Zai kwance da baibayin ya tai. To sai manzo Allah a wata riwaya sai manzo Allah yake cewa wato kwatankwacin wanda Allah ya ba alƙur'ani har da alƙur'ani, sai ce kwatankwacin mai raƙumi. Wanda yake da raƙumi ya mai da baibayi, in ahada alaiha amsakaha. Idan ya ci gaba da kulawa da raƙumin shi to zai riƙe kayan shi. In kuma ya bar shi to zai tahi ya bar shi shi ma. To haka nan ne yanda kaga in mutum ya ɗaura raƙumi ya mai da baibayi, akwai buƙatar duba lokaci ya ɗan ƙara leƙa ya gani bai zazzale ba. Ya ɗan leƙa ya ga bai zazzale ba. In kuma ya ci shi tun da dai ya ɗaure kawai ya tahi, to insha Allah sai ya tar da wata rana shi ma ya tahi. To haka nan ne manzon Allah ya yi misalin wanda ya haddace Qur'ani. In dai ya ci gaba da tilawa da muraja'a da bibikawa, har da Qur'ani ba abin da ke zaunar da ita sai bibikawa, yawan yi. To in dai ya ci gaba da yi zai riƙe haddan shi, in kuma ya bar shi to shi ma zai bar shi. Don haka kenan wannan shine kuma sanannen abu ne cewa shi Alkur'ani, kamar da mun ma shayin wannan magana a nan wajen darasi, babu wani lakani ko wani magani ko kuma wani shafa kanka da ake yi kawai ka ji har da ta samu.
No.
Kawai na cewa ne da dagewa za ka ɗora ya ishe mu karatu da Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya koya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ayoyi biyar na farko wanda aka fara sabakan mashi, sai da aka ɗora matsar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya nuna akwai buƙatar haƙuri da juriya wajen koyon shi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.